Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech. A yau bidiyon da muka zo da shi, na zo muku da wani gwaggwaban application wanda duk wanda ya yi hanzarta a wannan lokacin da nake bidiyon nan, ya yi ƙoƙari ya rijista wannan abun, to zai samu alheri. Sanin kowa ne cewa Hausa na cewa da sanyin safiya ake kama fara. Kuma duk abin da na zo da shi, ina zuwa da shi ne a lokacin da ya fara. Sunan wannan application ɗin Theta Task. Theta Task. Me ake a wannan application ɗin? Wato kamar suna tallata kayayyaki ne ko kuma masu sayar da kayayyaki na manya-manyan store na duniya. Wane irin store? Kamar irin su Amazon, Walmart, Shopee, Alibaba da sauransu. To ana claiming rebate ne idan ka saka kuɗi a wallet ɗinka. Wallet guda biyu suke amfani da su. Wallet guda biyu suke amfani da su, da Token Pocket da kuma IM Token. IM Token. Idan ka yi rijista wannan application ɗin, ba za ka tura kuɗinka cikin application ɗin ba, a'a. Kawai za ka sa kuɗinka a IM Token ko a Token Pocket. Idan ka bar kuɗinka a nan, shi kenan, sai ka je kan application ɗin, ka yi binding wannan wallet ɗin. Za ka ringa samun kuɗi sosai sosai. Ga link nan a ƙasan bidiyon nan, ku shiga, zai kai ku wajen da za ku yi rajista. A sama sai ka sa lambar wayarka. Ƙasa kuma ka zaɓi password. Ka zaɓi abin da ba za ka manta ba. Sai nan kuma wannan code ɗin da yake jiki ka rubuta shi. Sai ka taɓa register. Kun ga ya sa "register success", so ka yi register kenan. Kana iya yin login ta hanyar sa lambar wayarka da kuma password ɗin da ka zaɓa. Kun ga ka yi login a cikin wannan, shine cikin platform ɗin kenan, ka yi register. To bayan ka yi register, abin da za ka yi na gaba shine ka haɗa wannan abun da wallet ɗinka. Yaya za ka yi? Ga wajen wallet nan ƙasa ɓangaren hagu, ka taɓa. Sai ka je wallet ɗinka. Na gaya muku wallet biyu yake supporting, ko Token Pocket ko kuma IM Token. Ina fata kun gane. So ni duka ina da su. Yanzu za ka je ka sa kuɗi a wallet ɗinka. Misali, ni yanzu akwai kuɗi a IM Token ɗina. Ina da $10. To zan ɗauko wallet address na wannan IM Token in haɗa shi da can. Sai ka taɓa receive. Kun gani? Sai ka taɓa copy. Sai ka zo nan. Ka shiga cikin abun. Kun ga na yi pasting. So in kai pasting, akwai 10% bonus da za a baka. Kana yin wannan, kana yin binding. Ya za ka yi gaba? Sai ka taɓa next. Kun ga an ce "successfully submitted, waiting for review". So yanzu customer care za a tuntuɓa, kana tuntuɓar su za su baka wato wannan 10% naka. Wato wannan shine tattaunawa da muka yi da customer service nasu. Na ba su wallet address ɗina, suka ce na tura musu screenshot su tabbatar. Na tura musu, gashi nan suka ce sun bani Tron guda takwas, kuma sannan za su bani 10% na abin da nake da shi a wallet ɗina. Ku gane cewa wallet ɗin fa daban, muna amfani da shi wajen tura crypto normal. Za ka jona shi da application ɗin ne ka ringa samun bonus ɗinka. Ina fata kun gane, kuma ba za su samu damar zuwa su ɗaukan ma abu ba a ciki. Normal wallet ne mai security. So wannan shine. Bayan na bi duk kowane process da aka bi, gashi nan suka ce "Congratulations, wallet has been successfully linked." Abu na gaba da zan nuna muku a wannan bidiyo shine yanda za ka yi task. Kar ku manta, wallet ɗina abin da nake da shi kawai USDT 10 ne. To don haka yi ka taɓa task. Kun ga USDT 10, sai dai ne Amazon, sai ka taɓa kan Amazon. Gashi nan task 10 ake iya yi a rana, sai ka taɓa na farkon nan. Kun ga success, ka buɗe shi. Purchase. Kun ga me, gashi nan 10 USDT, status successful, ga rebate ɗin da ka yi samu 0.04. To sai kai baya, ka shiga wannan na biyun. Purchase. Sai na yi har guda 10 gaba ɗaya zan nuna muku.
To a wannan balance ɗin da nake, to a wannan level ɗin da nake, guda biyar ne kawai zan iya yi. So yanzu na karɓe su, sai kai baya, sai ka duba personal. Kun ga ina da wallet balance 10 wato USDT, sannan ga available abin da account balance da na samu 0.2 USDT. Sai kai withdraw. Please set withdrawal password. Za ka saita password da za ka ringa withdraw da shi. Confirm. Zan saita password da zan ringa withdraw da shi. So abin da suka ce minimum withdrawal wato shine 2 USDT. So a nan wajen amount ɗin, misali zan sa 2, ka taɓa confirm, ka sa password, ka taɓa confirm. Sai suka ce the available balance is insufficient. Dama na gaya muku minimum shine 2 USDT, amma ni abin da nake da shi 0.2 USDT, don haka ba zan iya withdraw ba. Zan ci gaba in ta karɓar rebate har sai na samu 2 USDT, sai in haɗa da 10 ɗina in yi withdraw. Ina fata kun gane. Sannan akwai wasu hanyoyin samun kuɗi a wannan kamfanin banda wanda kuka sani. Abu na farko, akwai basic invitation bonus. Farko idan kai rajista baka 0.1 basic invitation. Sannan idan kai login yau, kai gobe, kai jibi a jajjere, ranar farko za a baka 0.1, gobe in ka ƙara shiga app ɗin za a baka 0.2, jibi za a baka 0.3, a haka a haka. Sannan abu na gaba, idan ka kawo mutum ƙarƙashin ka, da abin da za a ce for every Theta rebate claim from your subordinates you will get commission as below. Idan mutum ya yi aiki a ƙarƙashin ka, in dai yana ƙarƙashin ka kai tsaye, za a baka 8% na abin da ya samu. Idan kuma yana ƙasan na ƙasan ka, za a baka 5%. Idan yana ƙasan na ƙasan na ƙasan ka hawa uku, za a baka 3% na abin da ya samu. To wannan shine samun kuɗin da ake a wannan app ɗin. So akwai samun kuɗi sosai. Ku hanzarta ku yi rijistar wannan abu, za ku samu alheri sosai. Idan ba gano wani abu ba, ku yi magana ɓangaren comment, zan ba ku amsa yanzu yanzu. Sai an jima.